بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da hallara majalisinmu na karatu a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din, wanda muke gabatar da shi a wannan almuru a cikin wannan babban masallaci na Juma'a na tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, a nan garin Azare. Yau muna ranar Talata, 20 ga watan Aljumada Al'akhira, shekarar hijira alif da 442, wanda kuma ya zo daidai da 2 ga watan 2 miladiya shekara 2021. Muna karatu ne a babin taimama. A wannan babi na taimama, a wancan sati mun karanta yadda malam ya ambata mana siffar yadda ake taimama. قال رحمه الله تعالى: ثم يقول بسم الله، ثم يضرب التراب بيديه مرة واحدة، يمسح بهما جميع وجهه وجميع كفيه، فإن ضرب مرتين فلا بأس. Malam ya ce, sannan ya ce, bayan malam ya gabatar da matsaloli da suka shafi taimama, sannan sai yanzu ya shiga bayani akan yadda ake taimama, wato siffar taimama. Sai ce thumma ya ƙulu, sannan sai mai taimama ɗin ya ce bismillahi, ya yi bismillah, kamar yadda muka san bismillah a alwala lokacin da muka yi magana akan alwala, haka bismillah take a taimama, da dukkaninsu tsarki ne. Ita kuma taimama badal ne, madadi ne na alwala. Da haka yadda alwala ya kyautu a yi mata bismillah, haka taimama ya kyautu a mata bismillah a farkonta. Shine ya ce bismillahi, thumma yadribu turaba biyadaihi marratan wahidatan, sannan sai ya bigi ƙasa da hannayensa guda biyu, marratan wahidatan, sau ɗaya. Nan ya duribu, ya buga, haka ake faɗa a Larabci, mu kuma haka ake fassarawa da Hausa. To amma ba tana nufin ma'anar duka ba, kamar yadda za ka ga wasu sai su buga hannunsu a ƙasa haka da ƙarfi har ƙura sai ta tashi, saboda su kiyaye ma'anar ya duribu, ya daka, ko ad-darbatul ula, bugu na farko. Haka ne Larabawa ake faɗa a Larabci. Ad-darbu bil ard akan nufi tafiya da shi. Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah. To hakan nan darbul ard akan faɗe shi ana nufin dafa ƙasa a yayin taimama. Don haka abinda ma'anar take nufi shine dafa ƙasa, amma da dukkan hannayen guda biyu, biyadaihi, da hannayen biyu ba da hannu ɗaya ba. Marratan wahidatan, dafawa sau ɗaya ko bugawa sau ɗaya. Yamsahu bihima jami'a wajhihi, wanda zai shafa dukkanin fiskarsa, bihima, da waɗannan hannayen nasa guda biyu, wa jami'a kaffaihi, da kuma dukkanin tafukansa guda biyu. Alkaffu shine tafin hannu, kaffani tafin hannu biyu, dama da hagu. So zai shafa Ainihin wato hannunsa na dama zai shafa hannunsa na hagu a bayan ya shafa fiskarsa da wannan bugu guda ɗaya. To nan da malam ya ce zai bugi ƙasa, da ya ce atturab nau'i ne daga nau'ukan abin da ake taimama da shi. Ana taimama ne da ƙasa. Ana taimama ne da ƙasa. Ƙasan nan sawa'un rairayi ce ko yashi ko dutse, ɗanya ce ko busasshiya ko taɓo, yumɓu, duka wannan sunansa ƙasa. Ana iya dafawa a yi taimama. Abin da ya fita daga ƙasa ko ya fita daga jinsin ƙasa ya tafi zuwa wani abu daban, kamar ciyawa da ta fito daga cikin ƙasa ko jijiyar bishiya da ta yi doro a ban ƙasa da ire-iren waɗannan, waɗanda abubuwa ne da suka tsiro daga cikin ƙasa kuma suna ɗamfare da ƙasa, mahallin saɓani ne. Shin za su ɗauki sunan sa'id ko ba za su ɗauka ba? Da Allah ta'ala ce fatayammamu sa'idan tayyiban, ba a taƙaita a turaban tayyiban ba, sai aka ce sa'idan tayyiban. So mahallin saɓani. Amma duk abin da za a ce masa ƙasa ko yake komawa ƙasa na rairayi da yashi da tsakuwa da dutse da bulok ɗin ƙasa, duk wannan yana ciki. Abin da ba zai ɗau sunan ƙasa ba, irin siminti da bulok ɗin siminti, irin su tabarma, irin su carpet, irin su tiles da fenti, da duk abin da ba za a ɗauke shi ƙasa ba, har irin su buzu, duka ba a dafa su a yi taimama a kai. Allahumma illa idan akwai ƙasa a kai, sai aka dafa a kan ƙasar da take kai. Ƙasa ta bazu a kan carpet wanda za a ce mata ƙasa, ba wanda za a ce mata ƙura ba. Idan ƙura ce ba ta kai a kira ta ƙasa ba, amma in ta kai a kira ta ƙasa, to ko da an ɓata carpet, to mai taimama ya iya dafawa ya taimama, domin ƙasa ya dafa. Don haka ana taimama ne da ƙasa da abin da yake jinsi na ƙasa, babu saɓani akan wannan. Da malam ya ce marratan wahidatan, sau ɗaya, kuma sau ɗayan zai shafi fiskarsa da kuma hannayensa. Hannayen sai ya ce, sai ambaci kaffani, tafukan hannaye guda biyu, ishara yake zuwa ga hadisin Ammar ɗan Yasir a cikin Bukhari. Annabi alaihi salatu wasalam ya aiki Ammar. Ammar da ya je shi a wajen aika sai janaba ta same shi. To kuma asuba ta yi, ba shi da halin yayi wanka, babu ruwa. To sai ijtihadi, ya ce fatamarraktu kama tamarraku dabba, ya ce sai na yi birgima kamar yadda dabba take birgima. Tunda tsakani da Allah idan an barka ka ijtihadi, ka yi kiyasi, aka ce za ka iya taimama a madadin wanka da baka samu damar yin wannan wankan ba. Idan ba a karantar da kai ya za ka yi taimamar wanka ba, me za ka ɗauka? Birgima. Tunda dai wanka jiki ake wankewa gaba ɗaya. To yanzu kuma an tashi daga ruwa an koma ƙasa, sai a yi birgima a cikin ƙasa kenan. Da haka ya ce fatamarraktu kama tamarraku dabba, sai na yi birgima kamar yadda dabba take birgima. Da ya dawo ya ba da Annabi alaihi salatu wassalam labari, Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi sai ya murmushi, ya ce inama yakfika an taqula bi yadayka hakaza. Haba Ammar, ya ishe ka kai haka da hannayenka, iya haka za ka yi fa kawai. Sai ya gwada masa, sai ya dafa hannayensa masu albarka biyu a ƙasa, sai ya ɗaga, sai ya shafa fiskarsa da hannayensa zuwa ku'i, zuwa wuyan hannu. Wannan shine abin da malaman hadisi suka ce ya inganta ya kuma tabbata daga Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Juhaim Wanda yake ba mu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi taimama da katanga ya amsa masa sallama. Shi ma irin hadisin, irin taimamar ta zo a hadisin Ammar. To amma da malam ya ambaci bugu ɗaya, fiska da tafin hannu, a gaba sai ya ce fa'in daraba marrataini fala ba'sa. Idan ya yi bugun sau biyu to babu laifi. Malam yana ishara ne zuwa ga cewa inda zai takaita akan wancan tsarin, ya yi bugu ɗaya ya shafa fiskarsa da tafukan hannayensa biyu, taimama ta yi, shi kenan ya yi taimama. Wani yana ganin ta yi kaɗan. Dan wani ya mun tambaya akan taimama, na amsa masa. Ya ce to an ce ko janaba ce mutum da shi in yi taimama ta yi. Na ce haka ne. Ya ce to malam, ya ne taimamar? Na ce taimamar nan shine ka dafa hannayenka biyu a ƙasa, ka ɗaga su, inda wani abu ka hure, ya zo a sunna. In wani abu ya rataya da hannun ka hure ko ka kaɗe, sai ka shafa fiskarka da hannayenka biyu. Sai ce kaɗai? Na ce kaɗai. Ya ce in mutum ya yi sallah a haka ta yi? Na ce ta yi. Wanda ya ce kai alwala shi ya ce kai wannan. Ce amma abun ya yi arha da yawa. Na ce haka ne dama, haka addinin Allah yake dama, komai da aka ce ka yi ma mai arha ne dama, mai sauƙi ne. Kuma abin da malamai suke cewa a shari'a, duk a ɓangaren tsarki, abin da aka ce a shafa, to za ka ga dama ba a matsawa a kansa, tunda ita kanta shafa sauƙi ce. Don haka bai kamata a biyo bayan sauƙi da wahalarwa ba. Ko shafar kai, shi yasa alwala sai a ce ko ina sau uku, ko ina sau uku, amma kai sau ɗaya, saboda shafa ne. In aka ce shafa kuma ka yi sau uku, yanzu an kawo sauƙi kuma an sa wahala a cikin sauƙi. So sai zama shafa ce kawai sau ɗaya, ka je ka dawo. To ita ma taimama, tunda an koma shafa, to sauƙi ne, don haka za ta tafi a cikin sauƙinta ne. Za a shafa fiska ne, a shafa tafukan hannaye biyu, shi kenan, sai a je a yi sallah. To amma wasu irin waɗannan abubuwan suna ba su wahala, sai mutum sai kaga ba zai iya, wani ya kwammace lokacin sallah ya fita da ya yi taimama ya sallah, sai ga kamar ba za a karɓa ba. Kamar yadda za ka ga wani baya ƙasaru, ce kai gaskiya shi ba zai iya azahar raka'a biyu ba, wai tun da yake bai taɓa yi ba, ta haka ba zai iya yi ba. Kaga wannan ƙarancin ilimi ne, ba washe ya ce ƙaramin sani ko kumi. Wani kuma ya ce maka shi ba zai iya shan ruwa da azumi ba, ba shi da lafiya, shekara 20 ko shekara 40 ban sha ruwa ba, yaro sai yanzu ne zan sha ruwa, tsofai tsofai da ni, lokacin shan ne. Haka musulunci yake. Don haka wannan sauƙin haka addininmu yake. Wanda ya ce kai wancan, shi ya ce kai wannan. Wanda ya yarda da wancan, shi yarda da wannan, duka kayansa ne. Don haka taimama haka ake yi ta. Idan mutum ya yi ta haka, ya takaita a shafa hannayensa, fiskarsa da hannayensa, to taimamarsa ta yi, ya yi taimama. Idan kuma ya tafi zuwa ga gaba ta gaba da malam ya ce fa in daraba marrataini fala ba'sa, in kuma ya yi bugun sau biyu to babu laifi. Idan bugu ya zama sau biyu kuwa, to shafa ma zai bambanta kenan. Taimama mai bugu biyu, to bugu ɗaya na fiska ne, bugu ɗaya na hannaye. Hannayen kuma zuwa tsugurguma za su tafi, zuwa gwiwar hannu, ba zuwa wuyan hannu ba. Saboda hadisin Abdullahi dan Umar a radiyallahu ta'ala anhuma, ya ce at-tayammumu darbatani, darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadaini ila al mirfaqaini. Taimama bugu biyu ne, bugu ɗaya saboda fiska, bugu ɗaya kuma hannaye, ilal mirfaqaini, zuwa gwiwoyin hannu, zuwa tsugurguma. Haka ya zo a wannan hadisin. Sai dai Malam Ibnu Hajar, Allah ya masa rahama, ya ce hadisin da ya zo a kan taimama bugu biyu, fiska da hannu zuwa tsugurguma, babu wata riwaya tasa da ta tabbata marfu'iya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma idan an ce Abdullahi dan Umar ne ya faɗa, to wannan hanyoyin riwaya sun tabbatar da haka ya inganta. Mana ya inganta daga Abdullahi dan Umar a faɗarsa, amma ba a faɗar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kenan sahha mawqufan la marfu'an, ya inganta mawqufi, bai inganta marfu'i ba. Shi yasa a Malikiya sun yi riko da shi, kuma har suka sanya bugu na biyu da kuma shafa hannu zuwa tsugurguma daga cikin sunnonin taimama. Ba su fito a cikin farillai ba. Ko a Malikiya idan ka dafa sau ɗaya, ka shafa fiska, ka shafa tafukan hannu, taimama ta yi, ko a Malikiya. Amma in ka ƙara bugu na biyu, ka shafa hannu zuwa tsugurguma, to ka kyauta. Don haka taimama a taƙaice hanya biyu ce kenan. Hanya ta farko shine takaitawa akan fiska da tafukan hannu, kuma ala tartib, a jeren nan haka suke, fiska sannan tafin hannu. Domin Annabi Allah subhanahu wataala ya fara ambaton fiska ne sannan me? Sannan hannu. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu, sai ku shafi fiskokinku da hannayenku minhu, daga wannan ƙasa da kuka dafo. Don haka wannan ya nuna akwai buƙatar fiska sannan hannu, ba hannu sannan fiska ba. Haka Annabi alaihi salatu wasallam wajen koyarwarsa da ya koya wa Ammar, da fiska ya fara sannan hannu. Sai dai wajen shafawa zuwa tsugurguma za ka samu malamai suna siffanta wata siffa ta yadda za a shafa. Malikiya sukan ce idan ka dafa sai ka ɗauki hannunka na tafin hannunka na hagu, sai ka ɗora bayan hannunka na dama a kansa, sai ka tafi da shi haka. In ka tafi da shi haka sai ka danƙe yatsunka haka daga zira'i, sai ka danƙe yatsunka sai su taho har zuwa tsugurguma. Amma kar wannan babbar yatsar taka kar ta shafa wani wuri, tana gefe. Idan ka zo tsugurguma sai ka juya. Idan ka juya babbar yatsar ka har yanzu kar ka shafa ta, za ta yi wani amfani. To idan ka juya sai ka taho haka. Idan ka zo nan to ga wurin da za ta yi amfani. Ai wannan babbar yatsar baka shafa ta ba, da ka tashi tafowa ai haka kai. Da haka yanzu wannan shi zai shafa bayan wannan. To amma a daidai wannan gabar kar ka haɗa hannayenka, nan akwai ƙasa ba ka yi hagu ba. Don haka sai ka yi haka zuwa ƙarshen yatsunka, sai ka maimaita a nan haka, sai ka ɗora hagu bayan hagu a cikin dama, sai ka tafo da shi haka. Nan ma sai ka riƙe babbar yatsa ka kar ka shafe shi. Nan kuma sai ka haɗa yatsunka sai ka taho da shi haka, sai ka juya. Idan ka juya haka, in ka iso nan, wannan ma bayan wannan sai a rama kura aniyarta, shi ma sai ka shafa. Idan kai haka yanzu kuma nan ɗinka sai ka haɗe su. In ka haɗe su sai ka shigar, sai ka yi haka. To wani in ba hakan ɗin ya yi ba gani zai yi kawai kamar bai yi ba, ya ɗan dai ɓata lokaci kamar na alwala, to shi zai fi jin nutsuwa cewa yanzu ne ya yi tsarki. To amma kowanne mutum ya yi, ya yi. In mutum ya takaita a iya tafin hannu, a iya fiska da tafin hannu, ya yi. Idan ya bi wannan tsarin, ya yi. To da malam ya ambaci siffar taimama, yanzu wannan shine siffar taimama. In kun kula ta ƙunshi abubuwa guda biyar muhimmai wanda ka iya kiransu farillan taimama guda biyar. Abu na farko, niyya. Ita niyya tana shiga cikin kowane aiki na ibada ne. Ba ka raba kowane aikin ibada da niyya. Don haka shine na farko.
Farali na biyu shine bugun ƙasa. Bugun ƙasa ba hali a yi taimama da wani abu ba ƙasa ba. Farilla ne, rukuni ne daga cikin rukunan taimama, bugun ƙasa ko dafa ƙasa ko abin da yake jinsi na ƙasa. Sannan na uku, shafar fiska. Shafa fiska rukuni ne daga cikin rukunan taimama. Na biyu, a na huɗu, shafa hannaye. Shafa hannaye mafi ƙaranci zuwa wuyan hannu rukuni ne cikin rukunan taimama. Sannan na biyar, almuwalatu, jerawa. Ya zama da fiska ya fara sannan ya yi hannu. To wannan shi amma hukuncinsa bai kai na sauran ba. Da mutum zai yi hannu sannan ya yi fiska, taimamarsa ta yi, taimamarsa ta yi. Amma dai abin da aka fi so shine ya zama ya jera su yadda Allah ta'ala ya jera, kuma yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya karanta su. Malam ya ce, qala Allah ta'ala: falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Malam yana ya kawo doguwar aya da ke cikin suratul Ma'ida. Farkonta Allah ta'ala ya yi kira ne zuwa ga yin alwala idan za a yi sallah. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Mun saba da wannan ɓangaren a karatunmu na alwala. Sai Allah ce, wa in kuntum junuban fatahharu. Yanzu sai Allah ya yi magana akan abin da zai karya wanka, shine janaba. Kamar yadda ƙaramin hadasi yake wajabta alwala, to haka babban hadasi yake wajabta wanka. Don haka fatahharu ana nufin wanka. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Yanzu wannan shi kuma ɓangare ne na mai uzuri. Alwalar ta karye ko wankan ya karye, shine fa in kuntum wa in kuntum marda aw ala safarin. Nan aw jaa, wasu malaman tafsiri suka ce abun nufi wannan aw din ma'anar tawa. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa, ay wa jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa. In ba ku da lafiya ko kuna halin tafiya, sai kuma ɗayanku ya zakke wa bayan gida ko kuma ya shafi mata ko kuka shafi mata, falam tajidu ma'an, kuma ba ku samu ruwa ba, sai ba ku samu ruwa ba a bayan hakan ta same ku, fatayammamu sa'idan tayyiban, to sai ku nufi ƙasa mai tsarki. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu, sai ku shafi fiskokinku da hannayenku minhu, daga wannan sa'id, daga wannan ƙasa. A nan wasu malamai suka ce da Allah ta'ala ya ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu, ya nuna cewa dukkanin fiska ne za a shafa, ba wani ɓangare ba. Ya nuna cewa dukkanin hannu ne za a shafa. To amma tunda hadisi ya zo ya iyakance wurin shafawan, tunda hannu yana iya ɗaukan tafin hannu, hannu yana iya ɗaukan zira'i, hannu yana iya ɗaukan dantse. Idan za ku tafa da mutum ka ce ba na hannunka, ko tafin hannu zai baka. Idan za ka kama hannun yaro ka ce miƙo hannunka, zira'i za ka kama. Idan za a ma allura aka ce amun a hannu, a dantse za a. Ashe nan yana ɗaukan hannu, zira'i yana ɗaukan hannu, dantse yana ɗaukan hannu. To amma sai shari'a Sai take iyakance wurin da ake nufi da hannu a lokacin da hukunci ya shafi hannu. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Da ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, ku yanke hannayensu sakamakon abin da suka aikata, talala daga Allah. To nan da Allah ta'ala ce ku yanke hannayensu, sai Annabi alaihi salatu wassalam sai ya yanke hannun ɓarawo, sai ya yanke masa ku'i, tafin hannu. A nan sai aka gane ashe abin da Allah yake nufi da hannu da za a yanke wa ɓarawo shine tafin hannu. Babu saɓani wani tsakanin malamai cewa hannun ɓarawo ana yanke tafin hannu ne. To haka alwala, da Allah ta'ala ya ambaci hannu sai ya ce mai wa aidiyakum ilal marafiqi, nan kuma sai ya iyakance zuwa mirfaqi, sai iyakance zuwa mirfaqi, zuwa gwiwar hannu. Sai zama alwala idan mutum zai yi, idan bai kai tsugurguma ba wajen wanke hannu, alwalarsa ba ta yi ba. Sai ya kai tsugurguma, kuma sai ya shigar da ita ma a cikin wankewa, sannan alwalarsa ta yi. Kenan a hukuncin yanke hannun ɓarawo a tafin hannu ne, a hukuncin alwala zuwa tsugurguma ne. To ita ma taimama sai ya zo a hukuncinta zuwa wuyan hannu ko zuwa tsugurguma. Idan mutum ya yi a wuyan hannu ta isar masa, idan kuma ya kai zuwa tsugurguma fa biha wa ni'mat. Na fata an fahimta. Don haka duk da an kira hannu, to amma shari'a ta yi wa hannun iyaka. Don haka iyakar da shari'a ta yi, to da shi za a yi la'akari a sunan hannu a irin waɗannan hukunce-hukuncen. Amma za a shafi dukkan wurin da shari'a ta ambata hannu. Yanzu in tafin hannu ne, to za a shafi dukkan tafin hannun ne, ba wani ɓangare ba. Ba za a shafi dama a bar hagu ba, ko a shafi hagu a bar dama. Haka fiskar dukkanta za a shafa. Shine famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Sai Allah ya ce ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min harajin. Allah baya son ya ɗora muku, Allah baya son ko baya nufin ya ɗora muku wata wahala. Min haraj, wato duk ƙarancin wahala Allah ba son ɗora muku. In kaga ka sha wahala a cikin umarnin Allah, to ɗabi'ar koyi da umarnin ne ya zo maka a haka, amma ba nufin Allah ne wahal da kai ba. Domin Allah yana son ne ya yi mana rahama, yana son ya yi mana gafara, yana son ya yafe mana, yana son ya sa mu aljanna. Allah da manzansa suna son mu, suna son mu da sauƙi. Kullum Allah yana gaya mana sauƙi yake son mu da shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma Allah ya ambace shi, shi ma mai son mu da sauƙi, mai damuwa da abin da zai dame mu, mai kwaɗayin mu yi imani mu shiga aljanna. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Azizun alaihi ma anittum, abin da duk zai wahal da ku mai girma ne a wajensa. Harisun alaikum, kuma mai kwaɗayi ne akan ku na ku yi imani, mai kwaɗayi ne akan ku na ku shiga aljanna. Bil mu'minina ra'ufur rahim, ko mai tafsasawa ne da jin kan mu'minai. Da haka Allah da manzansa suna son mu da sauƙi. Ba wani abu a cikin shari'ar Allah wanda yake Allah ya shar'anta shi kuma ingantacce a shari'ar Allah ya tabbata, kuma ya zama wato wahala ce tsantsa Allah ya nuhu bayi da shi. A'a, in an samu wahala to yanayi ne, ko yanayin lokacin da aka aikata aikin a cikinsa, ko yanayin mai aikata aikin. An gane ko? Yawwa, wannan duk yana faruwa. Har shi kansa ɗabi'ar aikin ma zai yiwu, amma ba wahala ce da ba za a iya ba a ɗabi'a irin ta ɗan adam. Shi yasa a ƙa'ida ta malaman usul shine baya halatta ga Allah Maɗaukakin sarki ya kallafa abin da ba za a iya ba. A hakkin Allah subhanahu wataala baya ɗora abin da ba za a iya ba. Don haka Allah mun gode maka. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min haraj. Allah baya son ya ɗora muku wata wahala. Min haraj nan ciki akwai ma'anar nuna ƙarancin wahalar. Duk ƙarancinta. Walakin yuridu liyutahhirakum.
Sai dai Allah yana son ne ya tsarkake ku, shi sa ke zuwa muku da irin waɗannan hanyoyi. Wal yutimma ni'matahu alaikum, kuma ya cika ni'imarsa a kanku, saboda hikimarsa ta hukunta ta wannan hanyar ce za ku tsarkaka, kuma wannan hanyar tana daga cikin hanyoyin da za ku samu cikar ni'ima. La'allakum tashkurun, don ku yi godiya. Allah ka sanya mu cikin masu gode maka. To mala ya kawo wannan ayar ne domin yi mana dalili akan taimama sukutum ɗinta, wajen faɗin Allah ta'ala: falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Sai malam ya ce wa an Jabirin anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala: utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, nusirtu bir-ru'bi masirata shahrin, wa ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, fa ayyuma rajulin min ummati ko fa ayyuma rajulin adrakathu as-salatu falyusalli, wa uhillat liya al-ghanaim wa lam tahilla li ahadin qabli, wa utitu ash-shafa'ata, wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassatan wa bu'ithtu ila an-nasi 'amma. Muttafaqun alayhi. To malam sai mana mai gaba ɗaya ya kawo mana hadisin Jabir, yana mai istishhadi da hadisi akan shar'antuwar taimama. Ya ce Jabir ɗan Abdullahi ya ce annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli. An bani wasu abubuwa guda biyar wanda ba a ba wani cikin annabawan kafina ba. Da ya ce wasu abubuwa biyar, wannan ya nuna cewa ba lallai ya zama iya su kaɗai ba ne. Yawwa, wasu abubuwa biyar na musamman, kuma ba zai hana akwai wasu ba, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana da khasa'is da dama, abubuwan da ya keɓanta da su tsakanin shi kansa a ƙashin kansa zuwa al'ummarsa, da Allah ya keɓe mu da waɗansu khasa'is, waɗansu hukunce-hukunce na shari'a wanda Allah Maɗaukakin sarki bai ainihin wato ni'imta al'ummomin da suka shuɗe kafin mu ba. So abin bai takaita iya biyar ɗin nan ba, har rubuce-rubuce an yi akan khasa'isun nabi sallallahu alaihi wasallam ko khasa'isul Mustafa. An yi rubuce-rubuce don ainihin wato tato irin waɗannan makamai na musamman da Allah ta'ala ya keɓe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi ko addininsa ko al'ummarsa. Haka ba baya nuna kenan da ya ce an bani wasu guda biyar cewa ya takaita guda biyar, kamar yadda sunayen Allah da ce inna lillahi 99 isman, lalle Allah yana da wasu sunaye 99. To wani lokacin wajen fassara ce, koda da Hausan ne, idan ka faɗi wata fassarar to sai ya zama ta ba da ma'anar da babu abin zai zama mafhumin adadi zai yi aiki, kuma alhalin a wajen malamin usul mafhumi na adadi baya aiki. Inna lillahi 99 isma, idan ka ce Allah yana da suna 99, to kamar zai ba lallai ne mutum ya fahimci cewa da wasu ba, za a ɗauka cewa sunansa 99 ne. Amma Allah yana da wasu sunaye 99 da wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. To wannan baya nuna cewa ba wasu. Kuma haka ne, sunayen Allah Maɗaukakin sarki sun fi 99. Su Allah kaɗai ya bar wa kansa yawan sunayensa. Allah kaɗai ya bar wa kansa yawan sunayensa, saboda ai yawan sunaye ɗaukaka ce take kawo haka. Ko a halittu, mai yawan suna shahara ce da ɗaukakarsa ta sa ya yawan suna. Ko dai a ɓangaren kirki da alheri sai ya suna kala-kala, a ce masa Ustaz, a ce masa sheik, a ce masa malam, a ce masa Imam, a ce masa aramma, a ce masa afakallahu, a ce masa akaramakallahu, a ce masa gasu nan dai sunaye kala-kala kala-kala. Ko kuma ta hanyar fajirci, ta hanyar tsiyataku, shine Arkeli, shine Bonson, shine wane ne, shine wane ne, ga sunan dai sunaye kala-kala.
To shahara ce take kawo yawan suna. To amma suna 99 kan ko zaki ma ai sunayensa sun kai 99 a wajen Larabawa. Ko zaki. Saboda jarumtarsa da ƙarfinsa da kama karyarsa. Larabawa ma suka razana sai da suka yi suna 99. To Allah Maɗaukakin sarki ɗaukakarsa da shahararsa da girmansa da ƙasaitarsa da yawan alherinsa da yawan siffofinsa da ya siffantu da su sun hukunta sunayensa barkate da ya saukar da wasu a ban ƙasa, wasu sunayen ma bai saukar da su ba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Ashe akwai wani suna ma wanda yana wajen ilimin gaibu a wajen Allah subhanahu wataala wanda bai tukuna ma ba a sanar da kowa shi ba. To haka da Annabi alaihi salatu wasallam ce an bani wasu abubuwa guda biyar, baya nuna iya su ne. To yanzu ga wasu biyar dai dalili yayi zai ambace su. Ba a ba wani annabi ɗaya daga cikin waɗannan biyar ɗin ba kafin sa. Ya ce nusirtu bin ru'bi masirata shahrin, an taimake ni da tsoratarwa tsawon tafiyar wata guda. Wato idan zai nufi abokan gaba, idan tsakaninsa da yadda suke akwai tazarar tafiyar wata guda, to suke fara firgita, suke fara shiga damuwa. Shi sa duk yaƙuƙuwan da Annabi alaihi salatu wasallam ya yi, za ka ga duk wuraren da ya je ɗin, kafin ya je ma dama ba sa cikin nutsuwa da shi tun daga Badar. Kafin ya je ma dama sai su dinga jin su a cikin ɗarɗar. Mun karanta kwanan nan a yaƙin Khaibara cewa lokacin da aka gama yaƙin aka raba fursunonin yaƙi, an samu wata mata Safiya bintu Huyai daga cikin fursunonin yaƙi, matar wani Bayahude a da ana ce da shi Kinana Ibnu Abil Huqaiq. To ƙarshe dai wannan Safiya sahabbai suka zaɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita a matsayin baiwa, shi kuma karamci irin nasa sai ya ‘yanta ta. Da ya ‘yanta ta sai ya mayar da ‘yancin nata sadakinta, sannan kuma ya girmama ta da aurenta. Baya wulaƙanta mutane, sai ya girmama ta da aurenta. Kaga yanzu sai ka je ana cewa ai wani asalinsu su Yahudawa ne, amma ga ba Yahudiya Annabi alaihi salatu wassalam cikin kankanin lokaci ya karrama ta, ya girmama ta, har ta shiga cikin sunan ummahatul mu'minin, uwayen mu'minai. Don haka a ƙarshe Annabi alaihi salatu wassalam ya ga wani tabo a fiskarta bayan ya aure ta ta tare, sai ya ga tabo a fiskarta. Safiya, me ya same ki a fiska? Sai take ce masa ai mijinta ne na da, wannan ba Yahudan Kinana, shine ya kwala mata mari, saboda ta ce masa ta yi mafarki ta ga wata ya tsunko ya faɗi a jikinta. Shine sai ya razana, sai ya ce kina nufin basaraken nan ne na Madina? Sai tsinke ta da mari. Wato suna cikin fargaba, sai zama duk wata alama shi suke tsammani. Ya hasabuna kulla sayhatin alaihim. To haka Allah ta'ala ya hore masa kwarjini yana daga nesa. Nusirtu birru'bi masirata shahrin wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran. Yace kuma an sanya mini ƙasa masjidan, wurin sallah, sannan kuma wa tahuran, kuma abin tsarki. An sanya mini ƙasa abin sujada kuma abin tsarki.
Fa ayyuma rajulin adrakathu salatu falyusalli, ko ma wane ne sallah ta same shi to sai yayi sallah. Domin abu biyu ne dama: a ina zan yi sallar, da me zan yi tsarki? A ina zan yi sallar, ba ƙasa a wajen ne? Da me zan yi tsarki, ba ƙasa a wajen ne? Ƙasar a kanta za ka yi sallar, kuma ita za ka dafa sai ka shafa sai ka yi sallarka. Kana tafiya a dokar jeji a cikin sahara, kan rairayin nan gurin sallah ne. Rairayin shi za ka dafa ka shafa fuskarka da hannunka, kai kabbara kai sallah, magana ta ƙare. Haka ko ina sallah ta same ka to sai kai sallah abinka. To amma kuma mutum zai iya samun sa a wurin da babu ƙasa, babu ruwa, ba ƙasa ba ruwa. Zai iya faruwa ko? Zai iya faruwa, zai iya faruwa. Ko kan jirgin sama, irin tafiyar awoyin nan da ake a sama, ba ruwa ba ƙasa, kuma irin jirgin saman nan ne na mutanenmu da aka hana shiga banɗaki a yi amfani da ruwa. Idan haka na ga jirgin saman alhazai sai a ce kar a yi amfani da ruwa. Alhazan jirgin sama ana amfani da ruwa. To amma saboda mutanenmu ne aka ce amfani da ruwar, to maiwa watakila Allah kaɗai ya san zuwa ina za a kela ruwa, kuma harka ce ta na'ura kuma an ɗau tsautsayi. To a duk lokacin da mutum ya samu kansa wurin da ba ruwa, kuma ba ƙasar yin taimama, kuma ba shi da tsarki, lokacin sallah ya yi, to ya zai yi kenan? Ko dai ba zai yi sallar ba, tunda ba a sallah sai da tsarki, ko kuma ya yi sallar, in ya so in ya samu ƙasa ko ruwa sai ya yi tsarki sai ya sake ta, ko kuma ba zai yi ta ba a lokacin, daga baya in ya samu dama sai ya rama ta, ko kuma zai yi ta a lokacin a hakan ɗin, in ya so daga baya ko ya samu damar ba zai sake ta ba. Wanne ne ya fi kama da addinin Allah? Ya fi kama da, afuwan, kowanne addini ne, fahimta ce ta malamai, amma wanne ne ya fi kama da usul na shari'a? Na ƙarshe ne zai yi ta a haka kuma daga baya ba zai rama ba. Duk wannan zantukan akwai su a mazhabar Malikiya, duka akwai su. To amma idan ka dubi tsarin addinin Allah, Allah Maɗaukakin sarki baya ɗora mutum abin da ba zai iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kuma an umarci mutum ne da ya bauta wa Allah da damar da yake da ita. Fattaqullaha mastata'tum, ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Annabi alaihi salatu wasallam ce abin da na zo muku da shi to ku yi shi, ku aikata shi da iya damar da kuke da ita. Ƙa'ida kuma sai take cewa almaisuru la yasqutu bil ma'sur. Abin da za a iya baya faɗuwa tare da wanda ba za a iya ba. Abin da za ka iya baya haɗuwa da shi da wanda ba za ka iya ba, duk su faɗi. Za ka iya sallah, yanzu alwala ce ba za ka iya ba da taimama, amma za ka iya sallah. To sai sallah ma ta faɗi saboda ba za ka iya alwala ba, za ka iya taimama ba. Kaga ba haka addini yake ba. Ita kanta sallar in ka dube ta, ai idan ba za ka iya kawar da fitsari a jikinka ba aka ce ka yi ta da shi. Idan ba za ka iya fuskantar alƙibla ba aka ce ka yi ta a yadda ka samu kanka. Idan ba za ka iya tsayuwa ba ka yi ta a zaune. Idan ba za ka iya zama ba ka yi ta a kwance. Idan a kwancen ma ba za ka iya ima'i ba, za ka iya motsi da gabanka ba, to ka yi ta da idanka ko ka yi ta ma da zuciyarka. Idan ba za ka iya fatiha ma za ka yi sallah. Idan kana wurin yaƙi akan abin hawa, yaƙi yarin caɓe, za ka yi sallah kana gudu ko ina ta fuskanta da kai, an ɗauke nutsuwa. Ko tafiyar ƙafa a guje a wajen yaƙi za ka yi sallah. Idan ka dubi wannan za ka ga cewa to kenan abin da za ka iya shi ake neman ka da ka yi shi. To idan haka ne ko bai kamata dan ba za ka iya wani ba wanda za ka iya masu tafi tare su faɗi. An fahimta? Don haka zance mai inganci shine mutum In ba ruwa ba taimama, ai ba ruwa ba ƙasa, to zai yi sallarsa a yadda ya samu kansa, a hakan ɗin zai yi sallarsa. Ba alwala, Allah baya karɓan sallar wanda yake da hadasi sai da alwala. Wannan a yanayin sauƙi kenan, a yanayin da lokaci yake da, a yanayin da dama take da yalwa kenan. Amma a lokacin da dama ta kuntace, to hukunce-hukuncen shari'a sukan canza ne ai. Duk misalan nan da muka bayar na sauƙin da aka samu, ai asali ba su ba ne. Duk wanda ya sallah da fitsari a jikinsa, sallarsa ba ta yi ba. To amma condition zai sa ya yi kuma sai a karɓa. Kai, duk wanda ya dafa ƙasa ya taimama, sallarsa ba ta yi ba. Sai in condition ne ya sa ya samu dama, yana da uzurin ya dafa ƙasa ya taimama, sannan sallarsa ta yi. Ko ba haka ba? Don haka shari'a duk abin da ba za ka iya ba, sai ka tsallaka ka tafi wanda za ka iya, sai ka yi shi. Da haka ake bautawa Allah. Suka ce wa mallam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atul aqwali yuhkaina madhhaban, yusalli wa yaqdi aqsu ma qala malikun wa asbagu yaqdi wal ada'u li ashhaba. Haka suke aqwal din malikiya akan waɗannan hukunce-hukuncen da na ambata. Allahu alam. Da haka Annabi alaihi salatu wasallam ce duk mutumin da sallah ta riske shi a ko ina ne, to sai ya yi sallah. Ga ƙasa da zai yi sallah a kanta, ga kuma ƙasa da zai dafa ya yi alwala ko ya taimama. Ya ce wa uhillat liyal ghanaim. Shi wannan da muka ambata yanzu shine mahallin shahid, maganar taimama. Sauran malam ya kawo hadisin ne gaba ɗayansa don fa'ida. Wa uhillat liyal ghanaim, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kuma an halatta mini ganimomi, ganima ta wajen yaƙi. Walam tahilla li ahadin qabli, kafina kuma bata halatta wa kowa ba. Ba wani annabi da yayi yaƙi aka halatta masa ganima bayan yaƙi, bayan yayi nasara, ko shi ko jama'arsa. Galibi a da idan an yi yaƙi an tara ganima, sai su haɗa ta waje ɗaya, sai su ba ta wuri. Allah zai aiko wuta ta sauko daga sama ta kama wannan ganima ta cinye ta. Amma a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka halatta, aka ce idan an samu ganima a raba. Ya ce wa utitu shafa'ata, sannan kuma an bani ceto. Wannan ceton da yake nufi ash-shafa'atul uzma, babban ceto. In ba haka ba akwai masu ceto, kamar da Annabi sallama ya faɗa ko yara suna ceton iyayensu, sauran annabawa ma suna ceto, waliyan Allah suna ceto, Alkur'ani yana ceto, wasu surori daga Alkur'ani suna ceto. Da haka akwai ceto kala-kala ranar gobe kiyama da Allah ta'ala zai ba da dama a yi. Amma akwai ceto lamba ta ɗaya, babban ceto wanda bayi za su, wato ido zai rena fata, hankali zai tashi, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya yi fushin da bai taɓa irinsa ba. Sannan kuma an rasa mai tunkararsa ya roƙi alfarma a saurari halittu. Allah zai yi sarauta. Dama ya ce sanafrugu lakum ayyuha thaqalan, za mu sama muku lokaci, za mu farrage muku yaku aljanu da mutane. To lokacin da Allah ta'ala zai yi mulkinsa, zai yi mulki irin wanda baka taɓa ganin irinsa ba. Zai yi fushi shekaru, a je a roƙe shi alfarma ma a saurari ɗan wuta ma yana roƙon, yana neman ya san matsayinsa. To ba a kula kuwa ba. To a nan ne Annabi alaihi salatu wassalam, bayan bayi sun yi ta bin annabawa suna ba su uzuri har a zo kansa, abin da muke buƙata ka roƙa mana Ubangijinka a saurare mu, kowa ya san matsayinsa. Sai ya ce zan iya, zan iya, ni ne mai yi. Sai ya tafi ya faɗi gaba ga Allah subhanahu wataala, ya yi sujada, ya yi fadanci, ya yi kirari, ya yabe shi. Allah Maɗaukakin sarki zai laƙana masa a lokacin, zai karantar da shi, zai ba shi ilimin sunaye da siffofin da zai masa kirari da su wanda ba a taɓa masa kirari da su ba. Sannan sai Allah ta'ala ya ce shi kenan, me kake buƙata? Ceto ne? Faɗi bukatarka a maka. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. To daga nan ne fa Sai a samu damar da Allah zai saurari bayi, a fara hisabi, a fara au. To wannan damar da Allah ya bashi, bai wani annabi ba sai shi. Shi aka ba wannan damar, tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassatan. Annabi ana aika shi zuwa mutanensa kadai. Wa bu'ithtu ila an-nasi amma, amma ni an aiko ni zuwa mutane gaba ɗaya. Muttafaqun alaihi. Wato Annabi alaihi salatu wassalam ya sha bamban da sauran annabawa ta yadda shi bayan shi ne cikamaki, daga shi kallo ya ƙare, ba wani annabi a bayansa. Shi kuma annabtarsa da manzancinsa sun shafe duk wata halitta ta mutum da aljan da za su biyo baya. Ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Kace ya ku mutane, ni manzon Allah ne zuwa gare ku jami'an, gaba ɗayanku, gaba ɗayanku. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam shi manzo ne, annabi na gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhiran. Amma sauran annabawa da suka shuɗe, shi yasa zaka samu annabi fiye da ɗaya a lokaci ɗaya, kowanne yana ɓangarensa. Annabi Ibrahim da Annabi Lutu, kowa yana ɓangaren jama'a, kowa da jama'arsa. Annabi Zakariya da Annabi Yahaya, Annabi Musa, Annabi Harun, haka za ka samu sun yi zamani. Annabi Suleiman, Annabi Dawud, ko Annabi Dawud, Annabi Suleiman, haka za ka ga suna zamani. Ba don komai ba sai dan a wancan lokacin haka ne Allah ta'ala yake yi. Sai ya dubi tsibiri, sai ya tura musu annabi, sai ya dubi jama'a, sai ya tura, sai ya zaɓa musu annabi. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an zaɓo shi daga tsatson Larabawa, amma annabi ne na al'arabu wal ajam, da Larabawa da ajamawa, da farar fata da baƙar fata duka. Ya ce, na rantse da wanda raina ke hannunsa, ba mai jin labarina, ko ba Yahude ko ba Nasare, ya zama bai yi imani da abin da na zo da shi ba, face ya zama cikin 'yan wuta. Kenan imani da Annabi alaihi salatu wassalam wajibi ne, tilas ne, farilla ne. Duk wanda bai yi imani da shi ba sai ya shiga wuta. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam annabi ne na al'umma gaba ɗaya. Mala ya ce wa man alaihi hadathun asghar lam yahilla lahu an yusalliya wala an yatufa bil baiti wala yamassa al mushafa. Wanda yake ɗauke da ƙaramin hadasi, lam yahilla lahu an yusalli, baya halatta ya sallah. Ba a sallah da hadasi, kamar da muka karanta a baya a hadisin Abdullahi dan Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tahur. Allah baya bighairi tuhur, Allah baya karɓan sallah ba tare da tsarki ba. Wala an yatufa bil baiti, haka mai hadasi ƙarami baya dawafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, tawafu bil baiti salatun ghaira annakum tatakallamuna fihi, faman takallama fala yatakallamu illa bi khairin, ko fala yatakallam illa bi khairin. Tawafi, wato zagaye ɗakin Ka'aba, sallah ne, in banda kuna magana in kuna ɗawafin. Duk wanda zai yi maganar to kar ya faɗa sai alheri idan yana ɗawafi. To hakan nan har babban hadasi ba a ɗawafi, ƙaramin hadasi ma ya hana ɗawafi, balle babba. Na Aisha radiyallahu anha, Annabi alaihi salatu wassalam ce da ita, if'ali ma yaf'alu al-hajju ghayra alla tatufi bil baiti hatta tathuri. Ki duk abin da mai aikin hajji yake na ayyukan hajji, ba sai da tsarki ba, amma ba za ki ɗawafi ba sai kin yi tsarki. Don haka zance mai inganci, ba a tsawafi sai da tsarki. Wala ya massal mushaf, hakan nan mai ainihin wato mai hadasi ƙarami baya taɓa Alkur'ani ko ɗaukar Alkur'ani mai girma. To wannan gaba za mu dakata a kanta, sai Allah ta'ala ya kai mu sati mai zuwa mu ɗora daga yadda muka tsaya.
Bakacin abin da muka yi daidai, Ubangiji Allah ka ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, ya Allah ka gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.